الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 5 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 1 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Idan dai mu manta ba, muna magana ne akan mawaqifun mushrifa li a'immati salafi, wato wasu abubuwa masu kyau, masu ban sha'awa, masu daraja, ko mushrika ne ma, masu haske, waɗanda suke ban sha'awa, li a'immati salafi, ga waɗannan jigajigan magabata da yadda suka yi wajen ƙoƙari na himma aliya. In ba ku manta ba dai, manufar littafin shine ɗaga himma, ulul himmati inda rijalil ummati, yadda za a ɗaga himma saboda kada mutum ya zauna ya sakaki wajen bauta, wajen abubuwan da za su gyara bauta, wajen cijewa mutum ba zai bari ba. Kamar yadda nan mun sani, idan mutum yana neman duniya har yana samun kuɗi, ba ran da zai gaji. Za ku ga mutum wani lokaci ko ya ce ya kai retirement, akwai hanyoyin da ya shirya zai ci gaba da bi yana samun kuɗi. Ko ɗan kasuwa ne, idan ya ɗauko yaran shi ya sa suka samu suka kafu, to wani duk da haka ba zai daina zuwa kasuwan nan ba, yana nan yana zuwa, ya saba, sai ya ce jikin shi ma ya saba. Ka huta, sai ya ce wallahi shi in ya zo hutawa bai wannan aikin ba, rashin lafiya zai riƙa yi, saboda jikin ya saba da zuwa wannan wurin. Ko ba zai komi ba, ya fi so ya je wurin ya zauna yana jin abin da ake, ana hira, ana sai mai hura yana sha. In an jima kuma a ɗauko kuɗi a bashi ya taho shi gida. Amma a ce ya fashi, to sai ya fushi ya ce yanzu kyamata ma kuke, a lokacin da ni ban ji kyamar kuma yanzu wato ku kun ka, ba zai yadda ba. Amma wajen bauta Allah fa, alhali ko abin da ake so, lokacin da mutum ya kai irin wannan lokacin yana da gata, baya da bukatan abin da zai sa na sutura, baya da wahalan kanshi, baya da naci, bai shi, to yanke kawai ya koma wurin Allah, yayi zamansa a masallaci, sallan duha ne yayi ta yi, sallan karatun Qur'ani ne yayi ta yi. Magabata nan muka karanta akwai waɗanda wanda ya mutu Sahihul Bukhari na bisa kirjinsa, wannan ya mutu Qur'ani na bisa kirjinsa, wannan ya mutu littafi kaza na bisa kirjinsa. Yana kwance a ɗaki amma bai bari ba, yana ta karantawa. Mutuwa ta zo a ɗauki ran shi kawai, a zo a ɗauke, sai dai a ɗauke littafin aje gefe a kai shi makabarta. To amma mu ka auna yadda kake gani yadda mutane suke abun nan ɗinsu. To in dai har mutum zai yi magana a ce wanda ya riƙe duniya zai wannan himman, ya dage, ya cije, bai gajiya da ita, bai gajiya da neman abun nan ɗinta, to ai ko min babu aula wanda ke neman lahira ya cije, ya dage, ya yi abin da ya kamata. Shi yasa muke karanta waɗannan magabatan, ka ji irin aikin da suka yi kuma ka ga har yadda rayuwarsu ta ƙare. Ina jin yau abin da muka yi magana, qala al-hafiz az-Zablakani ko yake cewa kana idza su'ila an fannin min al-fununi. Shi wannan bawan Allah ya kasance idan aka tambaya, dan shi yana magana akan wa muke magana akai, Sheikhul Islam ko Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. To shi ke magana, yace idan aka tambaye shi akan wani abu min fannin min al-fununi, idan ka tambayi Ibn Taymiyyah wani abu a wani fanni na ilimi wajen ba da ansa, zaka ji zai maka magana zannar ra'i wa sami annahu la ya'rifu ghayra hadha al-fanni. Idan ka tambaye shi wata matsala ka ce mai kaza, to in ya fara ma magana, to za ka yi tsammanin ba abin da ya sani sai wannan. Duk inda aka yi mai tambaya, in ya shiga ya fara bayani wurin, sai ka ji kawai gaba ɗaya kawai kaman ma nan kaɗai ya iya. Kaga wannan shi ke nuna Allah ya sa shi mutabahharun ne, ko ta ina akwai abin. Ku duba lokacin da aka rubuta mai takarda, wannan littafin da muke karanta mai ta fama da shi nan, ba mu ma karanta shi ba ma, saboda muna tunanin a ina ma za a sa shi. An yi aiki, an tattace, an maida shi mujalladi 2, Aqidatul Wasitiyya. Takarda ce fa aka rubuto mai daga Wasit, gari ne asalin Wasitiyyan da ake cewa gari ne, Wasit ne. Sai aka rubuto mai takarda aka ce akwai matsala a wajenmu, mutanen nan ba su yadda da sunayen Allah da sifofin Allah ba, suna jayayya akai, ko mi malam zai ce mana mu ya ƙara mana mu riƙe. Ya ɗauki alƙalami ya zuba masu wasiƙa ya ba da amsa, ita ce ta zama littafi mujalladi 2.
Kawai takarda wasiƙa kawai aka rubuto, shine Aqidatul Wasitiyya da ake magana, risala ce ilal Wasit. Sannan kuma wannan Manhaj Ahlus Sunna da ake magana, Minhajus Sunna, shi kuma an ce yana kan mimbari ne aka yi mai tambaya ranar Juma'a, aka yi mai tambaya kan wannan, ya fara ba da amsa. Saboda kada huɗuba ta yi tsawo ko mimbari ya tsawo, ya ce a bari in ya sauko daga abun nan ba, daga kan mimbari sai ya ƙarasa bayani. Ya sauko kan mimbarin, ya ƙara rubutun, ya ƙara rubuta takardan. Shi kuma ya zo ya zama yanzu muna fama mujalladi 8. To mu mai ƙoƙari ma ya saye ya kai gida ma, ba magana ma a karanta ba, mai ƙoƙari shine alagoro ka manta da faɗan jiya, faɗa ya ƙare jiya, yanzu ka dawo ci gaba da tafiya. Kada Fulani ba sa da yau, guda ɗaya ne kawai, shi ba zai ce ba komai ba. Da ka sai guda ɗaya? Eh? Za mu gaya masu inda ake biyan kuɗin nan, mu ce daga yanzu sun zo su riƙa yi wata remita da za a riƙa yi ma remita ana sai ma littafi kana kawo gida. Kana son mi? Kuɗi? Shi makwabcinka ne dama shi? A to saboda haka yake goyon bayan ka. Shi dai saboda lauya ne dai, kowa kyauta yake ba mutane consultancy service. Wannan da na gaske zo sai ka ba da kuɗi. Amma yanzu nan a nan kyauta yake aikin. To, saboda haka kai yanzu mu san wanda ka saya. Sayan littafin shi kan shi, muna gaya maku nan wurin. Wani daga cikin magabata da ya dinga sayan littafi, ya dinga sayan littafi. Ranar nan kawai matar shi da iyalin shi suka zo suka ce, "Kai, wai waɗannan littattafai da kake ta tarawa, su mu dai wallahi wannan ɗawainiyan da ma mata huɗu ka aura ma da ya fi sauƙi da abun nan ɗinsu da wannan ɗawainiyan littafi." Sai ya ce, "Oh, ni ina sayan littafi, wannan littattafan da kuke gani ina tara su ne saboda tunanin da nake yi, wataƙila a ciki in tsinci wata kalma ko da guda ɗaya ce, wadda za ta yi dalilin a bani littafi na ta hannun dama in an je lahira." Cikin nan magana ta ƙare. Ka je lahira aka baka littafin ka ta hannun dama, ina magana? Ku duba ran nan fa muke munakasha nan, aka ce wani in ya je aljanna zai shiga ta duka ƙofofin nan inda ya ga dama. Ni ko na ce, "Tab, ai ni inda na samu na shiga, aka ce wata ƙofa ba zan yadda in dawo in ce." Malam Bakar, kai da ka fito ka ce da ka shiga ta wata ƙofa. Kai. Ne? Eh, da yake Allah, gaskiya da yake Allah shi kaɗai sai da abu, amma dai ni sai dai tunani in dai ƙofofin nan ba haka suke ba, in ka shiga ta nan ka tadda ɗaya ta ciki, ka tadda ɗaya, in fito waje in ce saboda in shiga wata ƙofa. Kai. Ni dai ina jin tsoro. Kana zo, kana zo, na? Eh? Ba a shiga aljanna fito ko? Barakallahu fik. To ni ma na nan na zaɓa. Gaskiya a shiga aljanna fito, kai. Gaskiya ko an ce da sauran ƙofofin nan, wasu su shiga ta ƙofai mun haɗu ciki in ji me kuka ji da kuka biyo ta wacce ƙofar. Amma in fito in ce zan ƙara shiga ta wata ƙofa don in bi ta wannan ma, gaskiya ni dai ina tsoro. Abin da ya sa na ce haka, Uthman bin Affan da aka tambaye shi wata rana radiyallahu anhu, yaushe zai daina, ya ce wallahi ba zai daina jin tsoro ba ko ya ji kafar shi ɗaya ta shiga cikin aljanna, ba zai daina jin tsoro ba matuƙar ta bayan nan bata shiga ba. Idan ya dira da ta dama, in ba ya ji ta hagun nan ta shigo ba, ya ce ba zai daina jin tsoro ba. Da za a tsaida shi a lokacin kuma a ce mai yi guri mai kake so, zai ce a maida ni ƙasa. To kaga mutum abun nan ba, in ba manyan bayan Allah ba wanda suka san tun ma suna duniya dama, shi ma ba tun yana duniya aka gaya mai shi dan aljanna ba ne, amma ka ji fa yana jin tsoro. Ku kalli Abdurrahman bin Auf. Duk fa wannan muna magana ne akan darasin, ai himmar su ce aliya ta sa suke ganin ina. Abdurrahman bin Auf shi fa gashi an sanar da shi dan aljanna ne, amma da aka gaya mai cewa za a riga shi shiga aljannan nan, manzon Allah zai shiga da wasu sahabbai kafin shi ya shiga daga baya. Ya tambayi dalili, aka ce saboda kuɗinka Abdurrahman, kana da kuɗi da yawa, to za a tsaya a yi taima hisabi a kansu kafin a gama, mu mun daɗe aljanna. Sai niyan ya rabar da, ya ƙarar da kuɗin ne, ya ce wallahi shi da a ce annabi ya riga shiga aljannan nan, gare ya rabar da kuɗin nan su ƙare. Kuma ya dinga rabar da kuɗi suna lunkuwa, ya dinga rabar da kuɗi suna lunkuwa. Har wata rana da aka zo aka tafi, aka je abun nan ba, sai annabi ya gaya masa ya ce, "Abdurrahman, kuɗin nan ba za su ƙare ba, dan da kaciyar Allah lillin kama yake yi. Amma abin da za ka yi, Ka yi ta sadaka da su, ka bada ta nan, ka bada ta nan, ka bada ta nan. Su ne za su yi ma maganan shiga aljanna da rarrafen da aka ce ma, don an ce da rarrafe ma zai shiga. Zai shiga, amma da ya ce to za su sa wannan zai sa a kwance ka daga rarrafen ka taho ba da rarrafe ba, amma rabar da su, rabar da su, kai haka da su, kai haka da su. Ya rabar, ya rabar, ya rabar, kuɗi suna ta lunkuwa. Aka tafi ana yunwa, bala'in yunwa a Madina. Umar ɗan Khattab ya rasa yadda ma zai da mutane. Suka zo, malam shugaba, yanzu ya za a yi? Mutane sun kusa fara mutuwa saboda masifa. Shi kuma da yake shi ma Allah ya yarda da su, ya ce insha Allahu ta'ala yau zuwa faduwar rana Allah zai ba ku mafita. Yau insha Allah za ku samu mafita. Malam, kafin faduwar rana sai aka ga ƙura kawai ta buɗe daga Madina, gari ya tashi ya yi jajawur. Ummul Mu'minin tana zaune a cikin gida, ta yi tsammanin ko yaƙi za a yi, yanzu Madina za a kama farmaki ko dai yaƙi ne. Hankali ya tashi, aka je aka ce mata ai ba yaƙi ba ne, dukiyar Abdurrahman ne ta dawo da fatauci, raƙuma sama da 700, kuma suna ɗauke kowane kaya niki-niki na alkama da man gyaɗa da duk abin da ake buƙata na ciman mutane wanda za a ce na abinci, suna ɗauke da su. Yana zuwa kawai suka iso Madina, aka tsaida su inda za a tsaida su, sai ya wuce gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya zube ma kuma Ummul Mu'minin na kuɗi wajen dinari 1000 a lokacin. Ta ce Abdurrahman, kuɗin nan dai ba za su bakka ba, ka dai tuna da maganar manzon Allah da ya ce za mu riga ka shiga aljanna mu daɗe. Ya ce shi ma yana yadda zai da kuɗin nan, abun nan kuɗin nan sun ƙi rabuwa da shi, lullun kuwa ma suke yi. Ta ce kawai haka za ka bari, kai dai ka yi abun nan ɗinsu. Har ta mai alkawari, ta ce ita ta ma yi mai alkawari saboda alkhairin shi da daraja, yanzu abin da za ta ba shi ma bari ta mai kyautar da ba za ta kowa ba sai shi. Ta ce ka san cikin ɗaki na inda na ɗiba aka sa manzon Allah sallallahu da inda aka sa da inda aka sa babana da sauran da na ba Umar. Da na yi tsammanin iyakar wurin kenan, yanzu na gano akwai wurin da zai isa a yi kabari, da kaina na ban mawa na baka saboda a saka kusa da su manzon Allah dan ya ƙara ma abun nan ba. Ya ce wane ni? Ya ce wane ni Ummul Muminina? Ai suna raye ma ban zo kusa da su ba, balle in sun mutu in zo kusa da su, a sa ni ga su gani in jera. Ya ce ba zai yiwu ba. Ce waɗannan bayan Allah ai ba a iya zuwa kusa da su da abun nan ba, na gode. Ni na yi alkawari za a kai ni can baƙi kusa da wani abokina da muka yi alkawari. Ya ce mun yi alkawari da shi in na mutu ko shi ya mutu a rage min, an rage min wuri kusa da shi yana nan har yanzu, saboda haka nan za a kai ni a rufe. To ku kalli wannan abun. Da ya fita daga wannan wurin nata, kawai ya nufi wajen Amirul Muminin. Ya ce raƙuman nan duka da ka gansu gaba ɗaya na bada su gaba ɗaya, na ba musulmai, ka sa su inda ka ga ya dace. Ya ɗauka yin shi ya gida kawai, an gama auna. To amma kaga waɗannan suna jin tsoro. An faɗi mun karanta nan yanda yake kuka, yanda yake tsoron an je lahiran nan ya za a kwashi. Kuma yana cikin mutane 10 da aka yi masu bishara da aljanna. Ya zo zai mutu, ya yi wasiya, ya ce a cire mai dinari 50,000. Wannan bayan ya mutu duk wani abu da za a yi a musulunci ana buƙatar taimako, shi ma a sa mai nashi, banda wanda ya yi. Ya ce sahabban manzon Allah gaba ɗaya muhajirun da ansar ya ware masu dinari 4,000, matan manzon Allah ya ware masu, wanda suka je Badar ya ware masu, duk ya biya, ya ce kowa a bashi dinari 4,000, a babba su kawai, wannan duk abin nan ɗinsa ne. Har Uthman bin Affan shi ma da aka ji ya ce aka ce an ware kuɗin, ya ce a ja an so man nawa, yana khalifa, ce a ja an so man nawa. Aka ce ai kai mawadaci ne, ya ce ina, ai kuɗin Abdurrahman na musamman ne, so nake in keɓe su special da su zan riƙa cin abinci ina sha, saboda na tabbatar dukiyar shi tsarkakakka ce, baya sa haram a cikin kayan shi. To ku ji wannan irin matsayin, kuma ku kalli irin wannan rabo. Su ne fa suka ɗauki nauyin yaƙin Tabuka gaba ɗaya da shi da Uthman bin Affan. Da za a yaƙin aka ce wannan yaƙi ma nauyi ne, shine wannan Jaishul Usra, saboda haka za a tafi yaƙi mai wahala, ga shi lokacin an gama azumi kenan, ga wahala, ga rashi, ga ba abun hawa, ga wani abu. Suka ce za su ɗauki nauyin yaƙin, mutum sama da 30,000 suka fita yaƙin nan, kuma zo suka ɗauki nauyin yaƙin su biyu, daga abin da za a cin da abin da za a hau na abin hawa su suka bada, aka tafi yaƙin.
Ko ba a yaƙin ba, Allah yana so ya jarraba bayin Allah ne a wannan wurin, a gwada a gani. Dan dama ana so a tace ne, saboda shine yaƙin ƙarshe da manzon Allah ya fita sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan yaƙin na Tabuka, manzon Allah bai ƙara yin wata fita ba ta gangami na jama'a, sai kuma hajjinsa na bankwana. Ya je hajjin bankwana, ya dawo, ya kwana 83 ko 83 bayan ya yi hajjin bankwana. Daga wannan yaƙin bai je ko ina ba, daga nan sai fita hajjin bankwana, daga nan kuma sai bankwana da duniya. Kwanan shi 83 bayan nan ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da muke so ku lura, ku kalli yadda mutanen nan suka ɗauki himma matsayin yadda za a yi su samu su tsira a lahira. Don haka na sha gaya mana nan mirara wa tikraran, duk wani aiki da kaga za a yi a samu lada wanda ka gani, to ka aikata shi. Cikin sun ma ka nemo ka gani wani ya fi lada da wuri, kai fara yin shi tukunna kafin. Dan duk aikin da mutum zai yi, idan aka je lahira ya ga masifar da za a ya gani filin kiyaman nan, wallahi mutum sai ya rena aikin shi, sai ya ga alaman ba zai tsira ba. Saboda haka ba wani aikin da zai yawa in dai game da zuwa lahira ne, kada ma kai tunanin kayi wani abu da yawa. Ɗazu ɗazun nan muka gama karatu aka ce duk aikin da bawa zai yi a duniyan nan, duk aikin da zai yi, idan ya kasance an tattara aikin nan, ba zai ma biya hidiman da aka yi mai ta duniya ba tukun, balle kuma ya tunanin a bashi wani abu a lahira. Kuna magana, kuna magana, ina ganin ku kuna magana. Ta saboda haka ba zai yiwu a ce a biya wannan aikin ba. In aka ce rayuwar shi ta duniya kadai, to gashi ga abin da aka yi ma, ga abin da aka yi ma na duniya, aka auna, to aikin ba zai ma biya hidimar da aka yi mai ta duniya ba, balle kuma ya tunanin zai samu lahira. To saboda haka shi yasa ake cewa za a shiga aljanna ne da falala Allah da rahamansa da gafararsa. Haka nan wanda suka tsira ba su shiga wuta ba, sun kuɓuta ne ta dalilin rahama Allah da gafara Allah. To in an zo aljanna kuma an shiga da rahamansa da falalarsa da gafararsa. To idan aka shiga ne cikin aljannan, bayan kowa ya shiga general shiga ta wanda kowa ya shiga ƙarƙashin falala da rahama, to sannan ne sai a zo kuma a ga su wane ne masu himma maɗaukakiya, su kuma wanda suka yi aiki da yawa. To a nan sai a raba gidaje. Bai fito ba ko? Yawwa, ai dama kai da kai ba aka yi ko? Yawwa, to ya fito ko? Sai in an ga bayan an shiga shiga ta gaba ɗaya, to sai a ce yanzu za a raba gidaje, wannan za a kai shi mataki na 100, wannan za a kai shi mataki na sama da haka. To a nan ne sai a sa ayyukan mutane, sai a auna ga wanda ya fi aiki sai a ce yana sama da wannan, wanda ya fi aiki sai a ce yana sama da wannan. Amma kwata-kwata an shiga da falala da rahama ne. Sai in an je wajen rabon gidaje ne can ake rabon daraja, matakin matsayi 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 gaba ɗaya. In bai fito ban ƙara muku bayani. Idan aka ce yanzu Nigerian Army, sojoji, bai haɗa kowa da kowa ba. In aka samu wani fili aka ce dukkan Nigerian Army ake neman su zo, ai za su taru ko? Sai bayan da aka gama taruwa sai aka ce to yanzu kowa ya tsaya according to rank ɗin shi. Kaga daga nan za a ware masu igiya ɗaya su ware masu kaza, marasa igiya, ni ban ma san sunan su ne ake ce makarabiti. Kai, wane ne masu wanda bai da ko igiya ɗaya shine constable. To kai ni kai kada ai gardama, ku babo su abun su, tunda an gane da Hausa, wanda bai da igiya shi guda ɗaya na kurtu ko? Kurtu, kurtu mana, wai shi muka fi sani mu kurtu da kurtu da Hausa ne ko? Shine kurtu, shine constable din. To ai turancin ne suka ce kurtu kawai shikenan. Ne ka ce wani constable a sha wahala. Dama an ce other ranks mara igiya kenan. Yanzu dai ku kai kakku mana gardama, ku bar shi haka da a bar shi haka da a bar shi kawai, tunda dai ni so nake a gane misalin kawai, kada a zo gardama. Kuma masu abun na nan wanda za su iya gaya mana yadda aka yi, ba su ce komai ba, ku ƙyale mu mu tafi abu haka, a tafiya haka. To amma wanda nake so a gane, in aka kira su aka ce Nigeria Army ake so, ai kaga dukan su aka yi magana. Amma da an zo aka ce kowa ya tsaya daidai matsayinsa, wanda suka san ba su da igiya za su koma wurin da babu igiya, masu igiya ɗaya za su tsaya wurinsu, generals za su koma wurinsu daban. Ba yadda za a yi wannan da bai da igiyan nan ya yi karambani ya je shiga tsakiyar generals ya zanna, ko zai yi? Ba zai taɓa yi ba. To kamar haka ne misalin abin yake.
Kaga an sa su ranking order kenan, an yi masu ranking, an tsaya ko according to ranking order, kowa zai tsaya daidai. To abin da nake so a fahimta kenan. To wannan ranking order da za a yi ma 'yan aljanna shine ayyuka ke amfani. Kun gane? Wanda ya fi kowa aiki suka fi abun nan, sai a ce akwai waɗanda in an ga gidansu a aljanna, kamar yadda in ka ɗaga kai kake ganin taurarin nan a sama mitsi-mitsi, haka ake hangen gidajensu. Kuma gidajen nan gurafun ne, ɗirka ɗirkan gidaje ne, wanda wani gidan ya fi ƙarfin sama da ƙasa, zai rufe ta ma sama da ƙasa gidan girman shi, amma saboda nisa ana ganin shi kamar tauraro. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganan, sai su mutanen suka ce, manzon Allah, amma waɗannan gidajen da za a gani kamar taurari tabbas gidajen annabawa ne da manzanni. Sai ya ce ba haka ba ne, gidajen waɗanda suka yi imani ne, suka yi aiki na ƙwarai, wanda suka bi mu. Ai su waɗannan suna gaba da wannan, annabawa na gaba da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ran nan muka yi magana, shine wanda yake da gidan ƙarshe a sam a ƙololuwa na aljanna a cikin Jannatul Firdausi. Shi kam daga inda yake ma sai maganan al'arshin kawai, sallallahu alaihi wasallam. To nan ne manazil na abun nan ba. To shi yasa kuka gani Ibnul Qayyim sai ya ce manazilus sa'irin ko ya ce madarijus salikin. Wannan matakan da ake bi na masu bautan Allah mataki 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 ne, na wani yafi na wani, na wani yafi na wani, amma himma aliya ita take ɗagawa zuwa ga wannan. Wani yana da wani matakin zai ta ƙara aiki, ya ta ƙara aiki, ya ta ƙara aiki, ya ta ƙara aiki, ya samu babba. Mutum ko zunubi yayi, yanda za a fara nuna masa wani barin zunubin shi da sauri yana da wahala, wani kuma zai bari in an ce mai bai, wani kuma sai a fara sa mashi a koya mai ayyukan da zai yi wanda zai riƙa samun lada sosai, da kuma waɗanda suke su ayyukan mukaffiratu ne, su da kansu in ana aikata suna sa a kankare ma mutum zunubi, sai a nuna mai waɗannan. Mun taɓa magana nan wanda ya zo ya ce ya yi laifi, ya zo gaban Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ya yi laifi, shi baya tunanin laifin nan Allah zai gafarta mai. Ya ce kai ko me yasa kake ma kanka jafa'i, ya za a aikace Allah ba zai gafarta ma ba? Ya ce laifin da ya babba ne. Sai ya ce mashi menene wannan laifin da kai haka ke ganin haka nan? Ya ce wata yarinya ce ya so, ya so ta matuƙar so, sai ta ƙi son shi. Saboda haka sannan nan kawai samu takobinsa kawai ya tsaya wani wuri inda take zuwa kawai ya datsa ta. Saboda haka daga baya ya zo ya ji yana nadaman wannan laifi da yi, saboda shi ba zai iya barin ta ta rayu ba da wani ba da shi ba, sai ya kashe ta. Ya ce to shine yanzu ya nadama kan wannan laifin da yi. Sai ya ce masa mahaifanka suna raye? Ya ce a'a. Ya ce ko ɗaya daga cikinsu mamanka ba ta raye? Ya ce babanka fa bai raye? Ya ce bai raye, duka ba wanda ke raye. Sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. Ya ce tashi ka tafi. Sai ya ce masa, ya ce sai da ya tafi sai ya ce to yanzu abin da za ka yi, duk wani abu da ka ga za a yi a samu lada ka aikata shi, duk wani aiki da ka ji an ce Allah na son aikin nan ka je kai ta yi iya ƙarfinka kai ta yi kawai. To bayan ya tafi ne sai suka tambaye shi, suka ce me yasa ya tambaye shi cewa ko maman shi tana nan ko abun nan ba ne? Sai ya ce abin da yasa na tambaye shi wannan cewa ko da maman shi tana nan, da ɗaya daga cikin su yana raye, ko maman shi ko baban shi, yayi masu wani aikin da suka ji daɗi, suka yi masa fatan alkhairi, suka yi mai abun nan, da zai iya samun wata irin ladar da ko ba a yafe mai zunubin ba, to ladar da ya samu za ta iya balansin wancan laifin, za a iya a daidai abin nan ɗinsu. To amma yanzu da ba su nan, sai ne na ce ya ayyukan alkhairi ko ta ina ya samu abin da za a samu lada ya ta aikatawa, saboda ko ba a yafe mai bai zama an ɗiba kuma ya samu abin da zai samu ya tsira. Kun gane ko? Sau da kaga kenan ashe aiki himma aliya a wajen aiki babban abun nan ne. To waɗannan su ne za ku gani su ana ta magana irin yadda suke wajen bauta ba a basu ba, wajen aiki ba a basu ba, kuma shine manufar karatun. Kowa ya samu wani aikin da zai iya yi da yawa. Wani aikin a ɓangaren shi baka iya yi da yawa, wani ma kwata-kwata baka iya yi ko kaɗan. To inda kake iya yi kowane gwargwadon shi sai kai iyayen ka kayi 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 kayi. Ya fito ko? Saboda haka ya kasance wannan bawan Allah idan aka tambaye shi akan wani abu sai kaga kamar nan kaɗai ya sani. In ka ƙyale shi ka zo ka tambayi wani ma sai ga kamar nan kaɗai ya sani. Wa kana al-fuqaha min sa'ir at-tawa'if, wato wasu malaman fiqh daga wasu ƙungiyoyi ɓangarori daban, idza jalasu ma'ahu, in sun zauna da shi, istafadu fi madhhabihim minhu, Sai su samu fa'ida ma da masaban da bai ciki. Kamar yanzu shi ba masaban Malikiya yake ba, to in 'yan Malikiya suka zauna wurin shi kuma sai su fa'idantu, kuma ba masaban Malikiyan ba ne. In wannan 'yan masaban suka zo, 'yan Hanabila suka zo su samu, in wancan suka zo su samu, kowa 'yan gida da 'yan waje, duk wanda ya zo sai ya samu abin da zai ji kawai kamar ma nan gidan shi ya sani kuma a kowane gida. Minhu ma lam yakunu arafuhu qabla dhalika, abin da ba su sani ba gabanin wannan. Wala yu'rafu annahu nazara ahadan fanqata ma'ahu, kuma ba a taɓa rubutowa ba cewa sun yi tattaunawa ta ilimi shi da wani ya sa shi ya yi shiru har ya yanke shi ya kasa, aka ce ya gama an yi magana shi ya kasa faɗin wani abu, ba taɓa ba. Duk inda aka buga da shi wajen munazara ne, to abokin munazara nan dole ya shiru kawai, ƙyale shi ya ci gaba da magana. Da fito. Wala takallama fi ilmin min al-ulumi, kuma bai taba magana wani ɓangare na ilimi ba, sawa'un kana min ulumi shar'i, duk ɗaya ne a wajen ana maganan shari'a ne, au ghairiha, ko na wani ɓangare ma na duniya ma in an yi, illa faqa fihi ahlahu wal mansubu ilayhi, sai ya rinjayi masu gidan wanda suke yan gidan da wanda ake jingina zuwa gare shi, sai ya wuce su. Wa kanat lahu al-yadu tula fi husnul tasnifi, sannan kuma gashi yana da hannu mai tsawo wajen, ba tsawon hannu irin wancan ba. Allah ya bashi baiwa, nake so mu ce yana da wata irin baiwa ta musamman da Allah ya bashi wajen rubutu, ya rubuta littafi yanzu yanzu ba wani abu ba ne. Wa jawdatul ibara, sannan kuma ga kyakkyawan ibara, in yana magana zaka ji abun ba a cewa a gyara, akwai rakaka a ciki, komi in ya kafa shi yana kafa shi daidai yadda ya kamata. Wa tartibi, da jeri, inda za a jero abun ya fara jerowa. Wa taqsimi, da inda za a ce kashi kaza kaza ne. Wa tabyini, da ƙarin bayani in zai yi su filla filla. Ka dai kalli fatawa tashi, wanda nan ka kalli kuma sauran littattafai. Yanzu ko Iktidau Siratul Mustaqim, ka kalli yanda yake bugawa da irin waɗannan maganganu, masail da zaka ji wani abun da baka tunani ma ya taɓo shi, ya ce in aka yi kaza fa, in aka yi kaza, ka ji kasunan ya fito da su dalla dalla. Wa qalu fihi, suka ce dai shi, wa akhadha fi tafsir al-kitab al-aziz ayyam al-jam'i ala kursi man hafizahu. Wata rana ya taho ya zo wajen tafsiri, irin kwanakin da ake hada abubuwa, wajen lokacin da abubuwa suka rikice, ya zauna akan wanda ke yin kujerar wanda ke karatun, shi ba shi ke yi ba, amma a lokacin kawai da yayi haba malam sai yayi karatu, aka ji tafsirin kaman kai ka ce wanda ke yin abun ne kawai ya zo yana zubo kaya. Saboda haka haka ne, ko lokacin da za a ce a haɗa sallah ko ai wane ne ko wani abu dai wanda abun nan ne. Fakana yuridu ma taqulu ma yaquluhu, ay yana faɗin abin da malamin yake faɗi, min gairi tawaqqufin wala talathumin, babu maganan tsayawa ko wani tuntuɓe a ce ba ina, daidai yana faɗin kamar yadda mai karatun yake. Wa kaza kana yuridu durusa, haka yake ba da darussan da aka ce in malamin bayanan yayi ko wani abu, yana yin su bi tu'udatin wa sautin jauhariyin fasih, haka yake yi da sannu-sannu a hankali cikin ruwan sanyi da sauti mai ƙarfi, tun da lokacin ba microphone balle a sa, amma inda yake magana yana yi ko da shekarun shi, amma mutane na ji tangaram, ga sauti da ƙarfi, ga shi kuma fasih, komi a dalla-dalla mutane na ganewa. Wantahat ilaihi al-imamatu fil ilmi, kai in ana magana Ibnu Taymiyya, kai ilimi, in dai maganan jagoranci ake nufi na ilimi, daga shi kawai ba wata magana, ya kai kololuwa. Wa zuhdi, da gudun duniya, wal wara'i, ga gudun duniya, bai damu da ita ba, kuma dama ita duniya yadda take, mai gudun ta shi take so, mai son ta shi bai bata so, sai ta tandara shi da ƙasa ma ita. Wa zuhdi wal wara, ga tsantseni. Akwai bambanci tsakanin zuhudu da wara. Mun taɓa yin magana kwanaki akan shi cewa zuhudu yana gaba da mai wara. Zahid ya ce wannan rajulun ne yana da gudun duniya ta hanyar zuhudu, ya fi ƙarfin mai tsantseni. Shi ma mai tsantsenin kuma matsayi ne, amma wani na gaba da wani. Wasu sukan kalli maganan wajen gudun duniyan da taka tsantsan da ɗaukar ta ba komai wadda abun nan ɗinta. Mai tsantseni shi kuma yakan tattaka ya kalli cewa ba zai yadda ya taɓa duk wani abin da yake da shubuha ba, ko yake shakka ko akwai ko abin nan ciki, ba zai yi ba. To amma wasu cewa suka yi misalin mai zuhudu, kamar misalin shi wanda ya ɗauki ɓangaren zuhudu, idan yanzu shi mai wara yana zaune da mutane suna hira, kamar su ce Yau kan ba sanyi sosai, alhamdulillah, ai tun da zama ma ban sa rigar sanyi ba, ko da yake yanzu dai mun ji akwai ɗan alama alama. Sun yi da wani, sun zargi wani. To sai aka ce mai wara'u yana iya yin wannan magana, irin wannan maganan kamar ta garin su ko ta bako ya zo ko ta shi ya zo bakunta, ya ce yaya abinci, yaya hanya. Wani ya taho yanzu daga Zamfara ko ya iso nan, kace mai Allah dai ya ce kun iso lafiya, ba matsala, ba tare hanya ba komai bai, ya ce alhamdulillah, ai abin da sauƙi ma yan kwanakin nan Allah ya sa da sauƙi. Da ba dai kun yi hira ba, kun yi magana, amma ba ku ci mutuncin kowa ba, ba ku taba kowa ba. Sai aka ce mai wara'u yana iya yin wannan irin hiran. Amma mai zuhudu shi idan aka yi mai irin wannan magana, aka yi mai wannan magana, sai ce duka waɗannan fa maganganun da muke yin fudul ne, ba wanda za a rubuta mana lada a kai, ba za a rubuta mana lada ba. Tunda ba za a rubuta mana lada ba, saboda me za mu yi magana a kansu? Kaga ya ka gani? Saboda haka shi mai zuhudu ko magana fudul baya yi wadda za a ce ba samu shi zai auna abu ne biyu, in dai ya ga wannan abin yayi ba zai samu lada ba, ko an ce ba laifi ba zai ba. Shi ko mai wara aka ce mai ko an ce ba lada amma fa ba laifi in an yi, to zai iya yi yayi wannan maganan ko yayi wannan aikin. Haka wasu suka kwatanta shi. Ya fito? To shi yasa da aka tambayi wani aka ce da yaya kuka tsira ku, sai ya ce saboda mun kwaikwayi sahabbai. Yaya suke? Ya ce su sahabbai himman su madaukakiya ce sosai, saboda duk wani abu na fudul ba sa yin shi. Fudul wanda za a yi ba lada ba zunubi, amma baka samu lada ba, baka samu zunubi, su ce ba za su yi ba. Sai ce kuma suna lissafawa duk abin da bai cikin waɗannan abubuwan da zan lissafo yanzu, to su a wurin sahabbai sunan shi fudul, don haka ba sa yi. Suka ce in ba cewa kai subhanallahi ba, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, gaba ɗaya kenan. Ba shine jiya muka yi magana da aka ce annabi ya ce khuzu junnatakum minan nar ba, ku nemi kariyar ku daga shiga wuta, junna kariya na shiga wuta. To su in ba za su ce subhanallahi ba, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, ba za su yi ba. Ko su yi salatin annabi, ko su karanta qur'ani, ko su yi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ko imatatul adha anit tariq, ko kuma unsur akaka zaliman aw mazluman, ko kuma ka taimaki dan uwanka ko ana zalunta shi ko za a cuce shi ko shi zai yi, ko kuma su ɗauki mutum su taimake shi wajen ɗora kayan shi akan dabbar shi ko wajen saukewa. Irin waɗannan aka ce duk abin da ba cikin irin waɗannan ba su ba sa yin shi, kuma suna lissafa sauran wajen shi a matsayin fudul. Ba su karanta Qur'ani ba, ba su yi salatin annabi ba, ba su yi waɗannan ba, to sauran ayyuka su a wurin su fudul ne, ba ka yin su in ka shiga matsayi irin nasu. Ya dan fito? To mu haka muke? To shine saboda haka himman su tana da madaukakin matsayi sosai. Walwara washaja'a, ga jarunta da aka zo yaƙi da waɗannan su wannan Tatar da kuma Mangola abun nan ba, tare da su suka yi abun nan ba, suka yi da shi aka yi faɗan kuma aka ci nasara. Wal karam, gashi da karamci, wat tawadu, gashi da kankan da kai, wal hilmu, gashi da haƙuri, wal anati, sannan bayan haka nan gashi da bin abu yadda abun nan ba, mai da al'amari zuwa ga Allah, ya bi abu cikin natsuwa da abun nan ɗinsu. Wal jalalati, da girmama abu daraja, wal mahabati, ga kwarjini, wal amru bil ma'rufi, ga umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyi anil munkar, da hana mummuna, ma as-sidqi, kuma da gaskiya, komi zai yi gaskiya. Ku kalli fasifofin nan, zaka ga ajerowa kaman ba su da wahala, sai in ka tashi zaka aikata ɗaya daga ciki, kuma sannan ba za ka fara ka bari ba. Istiqama, duk waɗannan abin da aka lissafo. Kun ga dai tashin farko aka ce jagora ne shi wajen magana ilimi, baya wasa da magana ilimi, ga gudun duniya, ga tsantseni, ga jarunta, ga karamci, ga kankan da kai, ga haƙuri, ga shi nan, ga anati, bin abu da sannu sannan, wal jalalati wal muhaba wal amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar ma'a sidiki, ga gaskiya, wal amana, ga riƙon amana, wal iffati, ga kamewa. Bai koyi aure ba a duniya, amma ba taɓa san rubuto wani abu game da shi wanda ba shi da kyau ba. Sannan kuma ba taɓa rubuto an gan shi ƙofar wani yana neman wani abu hannun wani ba in ba Allah ba. A ce tafi wurin wani, a ce ya je an gama shi a gidan wani, ko an je gidan wani ana neman shi ya zo neman wani abu na duniya wurin wani. Wasu yana ce sannan ga kiyaye abu yadda ya kamata a ce a tsare abu yadda ya cancanta, wa husnul qasdi, da manufa mai kyau, kyakkyawan manufa, wal ikhlasi, sannan bayan haka nan kuma Gashi da kuma yi saboda Allah, duk abin da ake yi baya yin wani abu in ya saba ma abu saboda Allah ba zai yi ba. Wal ibtihali ila Allah ta'ala, da yankewa gaba ɗaya a bar kowa a koma wurin Allah, shine ibtihal. Kullun zai daga hannunsa ne roki Allah ya yanke. Shi yasa mai addu'a in aka cin ya daga hannu haka ake cewa wannan makanul ibtihal ne, tun ya daga hannu yayin komawa yake wurin Allah. Wa shiddatil khawfi minhu, ga tsananin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, shi yasa zaka ga mafi yawancin lokaci ga yana kuka. Wa dawamul muraqabati lahu, da kuma ko da yaushe yana kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala, ya san Allah na sane da abin da yake yana abin nan ba. Wa tamassuki bil amri, sannan bayan haka nan kuma ga riko da umarnin Allah. In Allah ya ce ayi an gama, in manzon Allah ya ce ayi magana ta ƙare. Wa du'a ila Allah, ga yawan addu'a kuma roƙon Allah ko da yaushe laila naharan. Mu na yanzu da ka tambayi mutane aka ce ware mana a sati guda ko a wata guda wane lokaci ne ka ware ba abin da ke zaunar da kai sai dan ka roƙi Allah kai addu'a kawai minti 5. Allah guburo yo na yau ni wai waye ce ka zanna can ne ma ba na ganin ka yau. Kai baki ne? To eh ina ba shi kawai ruwa da shi ta zo da shi zai yi ya zo ya zauna kusa da babulatari. Ɗauko kayanka, ɗauko ɗan za ka dawo. Ka ɗauko kayanka ka dawo nan. Ɗauko kayanka, ni na fi so kan ina ganin ka. Kana jin tsoro? Ai bai zo da sanda ba. Ba sanda a masallaci. Ba sanda, ai bai zo da sanda ba. Wannan abin ke tare ni ba na ganin shi, so nake in riƙa ganin shi. To yanzu in ka auna yanzu ya kamata yanzu kaman kai ba rena ka fa ne ba. Ina kallon shekarunka ne kuma ina tunanin abin nan, ilimin nan wato amana ce. Wata rana kuka ga ina ware wani ina mai wata magana, akwai abin da nake kallo, nikan kalli matsayin inda ya kai. A irin wannan lokacin da mutum ya kai irin hakan nan, wallahi ya kamata a ce yana da wani lokaci da yake warewa, ko da daddare ne, ko da rana ne, bayan sallan sadda zai hantsi ne, ko bayan sallar asuba ne yake zama masallaci, ko lokacin azahar ne yake riga kowa zuwa, ko lokacin azahar ne yake riga yake kowa ke barin shi a ciki, ko da la'asar ne yake rigan kowa zuwa, ko bayan la'asar din ne bai ma fita yake zama ya samu wani abu yanda zai zauna a wannan lokacin. Ba abin da ya zaunar da shi a wannan lokacin face so yake ware minti 10 ko minti 20 kawai ya gana da Allah, ya yi askar ɗin shi, askar ɗin shi, askar ɗin shi, askar ɗin shi, sannan kuma ya yi du'a'i, ya yi du'a'i, ya yi du'a'i, ya nemi kariya ta kada Allah ya jarrabe shi a lahira. Saboda ba abu ba ne, abu ne a hannun Allah. Amma na sha maimaita muku cewa duk mutumin da ya daɗe yana tafiya to ya kusa isa gida. Na gaya muku wata rana wani da shi da abokin shi suka haɗu bayan sun daɗe da rabuwa, suka haɗu sun wannan ya tafi, wannan ya tafi, suka haɗu bayan sun kai shekara, suka haɗu da juna, suka rungume juna, suka yi ta kuka. Sai ɗaya ya tambayi ɗaya ya ce shekaran mu nawa yau kenan a duniya? Ya ce shekaran mu 60. Sai suka ƙara fashewa da kuka, suka yi ta kuka, suka yi ta kuka. Ya ce yanzu abokina shekaran mu 60, to me muka tanada? Ka san dai duk wanda ya shekara 60 yana tafiya ya kusa isa gida. Wanda ya shekara 60 yana tafiya. Wannan yasa malamai suka ce idan kai shekara 60, duk wanda ya tafiya shekara 60 to zai zagaye duniya ta kowane fannin da ta. Wannan circumference na duniya 360 abun nan ɗinta da take da abun nan ba. Wannan abun idan mutum ya shekara 60 yana bin kowane ɓangare na duniya, in kai gabas ka tafi, ka dawo kai yamma, ka dawo kai kudu, kai arewa, kana ta tafiya laila nahara, in dai ba wani abu da ya tare kai tsaida ka ko na rashin lafiya ko na wani abu, a wannan shekara 60 din ya isa ko ina ka kai ƙarshen duniya. Sai ka taba axis in duniya ko ta wani ɓangare za ka taba su. Shi yasa kaga Allah da ya tashi sai ya ba da 60 ko 70, ya ce ko zagaye duniyar za ka yi, aka nuna ma ko so kace ka zagaye duniyan, an baka shekarun da ya isa ka zagaye su in ka kai 60 ko ka kai 70. Ko duniyar kake so duk ka sani ka zagaye ta, to a shekara 60 ko 70 ɗin nan zaka gama, zaka yi zagaye ta.
Balle yanzu a ƙasa wancan ake magana, a ƙasa in za ka ce ka sana so ka zagaye ta cikin shekara 60, ko ta ina sai ka taɓo ta biznillah, in dai wani abu bai tare ka ba. To kaga kenan yanzu abin da ake nuna mana, in ka kai waɗannan shekarun sai ka canza tafiya, ka canza tsari, ka canza ma kanka plan. Mun yi nan a cikin Riyadu Salihina, babi na 12 ta aka yi magana, aka ce babin da ke magana akan wanda ya lura ya ga ya ci dogon zango a shekarunsa, yanda zai dage kuma wajen ƙara wasu ayyuka. Da ya zo babi na 13 sai ya ce bari ya nuna mana ayyukan da za a zage damtsan a kansu, wanda za su saurin sa mutum ya samu babban lada. Ya yi ta jero su, har yanzu su muke jerowa, ba a gama ba a babi na abin nan ba. To sai dai wani shi ya ƙi zuwa ya karanta da kanshi, kuma inda ake karanta ya ƙi zuwa. To shine babban mushkilan mu, mutum bai ma damu ya sanin ba ma, ya ma san me ake so ya yin, ko bai kai shekarun ba, bai ma damu ba. To kuma wannan rashin himman ne fa yasa haka. Da mutum yana da himma sosai, ya ji wannan abun, zai yi ƙoƙari, ko ya kai 60 ɗin ko bai kai 60 ɗin ba, ya ce bari ya nemo abun ya riƙe su kafin 60 ɗin su zo, in har zai kai. To amma wani nan zai ban magana yanzu, ko wasu musamman mata, sun ba ma buki aka faɗi bai abin na burge su, sai kaɗan daga cikinsu. To wannan shine babban mushkilanmu. Wa shiddatul khawfi wa dawamul muraqaba wa nan mun gama wannan ko. Wa husnul akhlaqi, ga kyawawan ɗabi'u, yana da ɗabi'u masu kyau wanda duk wanda ya hudda da shi zai gani. Wa naf'ul khalqi, sannan kuma ga taimakon halittun bayin Allah, wal ihsani ilaihim, da kyautata ma bayin Allah. Haka ya shahara, duk abin da ya ga abin da zai amfani al'umma zai iya kai yin sai ga yayi, duk abin da zai cuci al'umma zai iya yin sai ya tare, duk abin da yake kyautatawa ne ga bayin Allah zai iya yin sai yayi, abin da ba kyautatawa ne ba zai yi ba. Ku duba wannan irin abin nan hali na ɗabi'a mai kyau. Saboda an yi magana can da aka yi magana annabawa, abin da aka ce su bayin Allah ne nagartattu, sai aka ce abin da zai sa a ce mutum ya zama nagartaccen bawa shine zai ba da haƙƙin Allah da ke kan shi, zai ba da haƙƙin bayin Allah kuma da ke kan shi. To ya zama mutumin kirki. Wanda duk ba haka ba, to ba haka ba. Wa illa fala kenan, mun koma fikihu. Wa illa fala. Wa kana rahimahullahu, wannan shi wannan bawan Allah ya kasance saifan maslulan ne alal mukhalifina, shi kaman wani takobi ne zararre ga waɗanda suka saba masa, wanda ba su son gaskiya. Wa shijiyun fi huluqi ahli fi hoko fi huluqi abun nan ahlil ahwa'i wal mubtadi'ina, wani abu ne mai sa kuka wanda yake mai jarunta mai kaifi a wajen waɗanda suke, zai ɗaga sauti ya yanke abun nan wannan makoshin waɗanda suke abun nan ɗinsu a wannan a cikin daular duk wata halka da aka zauna ta wasu abu da aka zauna na mutum, mutanen da ba sa son gaskiya, zai faɗi masu da ita da ƙarfi cikin sauti mai kyau mai fahimta ga wajen 'yan bidiya, baya wasa. Wa imaman qa'iman bi bayanil haqqi, mutum ne tsayayye, shugaba ne tsayayye wajen taimakon gaskiya, wani bayanin gaskiya, wa nusratid dini, da taimakon addini. Tannat bi dhikrihi al-ansar, duk ƙasashe inda ka motsa zaka ji ko ina sun ɗauka wajen ambatan shi, garuruwa daban-daban zaka ji ko ina an shiga wajen magana ambatan shi. Wa dannat anil itiyani bi mithlihi al-asar, sannan zamani gaba ɗaya sun kasa zuwa da irin shi, shine danna, sun yi rowa, ba rowa ana ba yadda za a yi a wannan lokacin, a wannan zamanin, duk inda ka sani ana wata magana ba san wani wanda ya fi shi ba a waɗannan ɓangarorin. Ya fito ko? Qala al-imam adh-dhahabi, ya ce innahu sara min akabir al-ulama fi hayati shuyukhihi, ya zama daga cikin jigajigan malamai a lokacin malamansa ma suna raye, waɗanda suka karantar da shi ba su ƙare ba, amma shi sai da ya zama jijjige a lokacin ana maganan shi, kuma su ma malamansa sun sani ma, don haka wani abin sai dai su sallama masa kawai shi ya ta yi kawai, saboda sun ga abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi na baiwa. Wala alla tasanifahu fi hadha alwaqti, ya ce a wancan lokacin da yake rubutu, ya ce zai iya yiwuwa rubuce-rubucen da malam yayi takunu 4000 kurasin aw akthar, za su iya zama yana da littafin da ya rubutu sama da 4,000.
Sama da 4,000 wanda kawai duk rubutun shi ne. Tunda shi rubutun shi ba wasa ba ne, abun nan rubutu ne mai ban mamaki. An ce mana nan saboda yadda yake yawan ambaton Allah da yadda Allah ya karɓe shi, Allah ya ba shi himma a duk abin da zai yi, himmansa ta daban ce. Idan aka ce in ya fara rubutu daga bayan sallar la'asar zuwa lokacin magariba, da zai yi rubutu ya ɗauki wannan kurasan littafin nashi, zai yi shafuffukan da idan aka ba gogagge wanda ya iya rubutu ya kwafa kawai, shi in yayi daga lokacin la'asar zuwa sallar magariba, abin da ya rubuta a cikin wannan takardun exercise books ɗin shi misali da yake rubutu a ciki, to idan aka ba wani aka ce ya kwafa kawai, ƙwararre wajen iya rubutu ya kwafe kawai, to zai kwana 7 bai gama kwafewa ba, kuma yana kalla shi yana rubuta. Shi ko yayo da ƙwaƙwalwa da ka da fiqihun da ayoyin da komi da hadisan duk zai zubo su a cikin takardar nan. To aka ba wani aka ce kawai so ake kwafe rubutun shi, to karanci zai kwafe shi ne cikin kwana 7. Shi ko yayi daga bayan sallar la'asar zuwa magariba. To ka auna ka ga irin wannan, za ka ga dole a ce maka yana da yanzu wanda aka ce maka ya rubuta littafi, wanda fa ya rubuta, ana maganan ya rubuta kaman littafi 4,000 ko sama ma da 4,000n. Wannan rubutun shi ne. To sauran littattafan wasu kuma da ya tara fa, waɗanda zai bi kuma ya masa sharhi fa, wannan nashi ne tsantsa. To wanda zai biya ma sharhi fa, ya ji bayani kawai a cikin abin nan ɗinsu. To ku auna yanzu in kana kallon waɗannan mutanen kana auna da mu, ai dole mu ce su ba ma mutane ba ne kawai, amma kuma mutane ne. To mu fa yanzu ta ai malam ba mu ta san makaratun nan ba, muhimman nan da ake magana ba mu ma gane ta ba. Saboda shi kan shi yanzu wannan littafin yanzu in na ɗaga kai daga waɗanda ba su da shi, to sun fi masu shi yawa. To sannan kuma in an magana mutum abin da zai ce na ɗaya ce shi ya kwafin sun ƙare. To in kwafin sun ƙare, photocopy garin nan ya ƙare. Wasu magabatan da hannu suke rubuta duk abin da suke yin nan, in sun ji da hannu suke rubuta, kuma haka suka rubuta. Mun taɓa magana akan cewa wani ya je wajen karatun shi, aka zo ana ganin shi, ɗaliban shi na ganin shi bai da wando, sai da riga yake yawo. Sai wata rana ya gaya masu ya ce, ku daina gani na babu wando, kada ku ɗauka cewa addini ne in riƙa yawo babu wandon nan, ba haka ba ne, larura ce ta kama ta sa bani da wando. Ya ce wata rana ya je majalisan da ake karatu wajen malamin su, ya tarar da malamin nan yana zubo karatun nan kamar ruwa, ya ji abin ba zai ruku ba da ka. Sai ya tuna yana da buƙatan alƙalami kuma da wurin rubutu. To shi ne ya shiga kasuwa ya rasa abin da zai saida a jikinsa, shi dai ba zai iya roƙon mutane ba ya ce su ba shi kuɗi saboda ya sai wannan kayan, ya zama ya yi bara ko ya roƙi wani, ba zai iya neman taimako wurin wani ba akan wannan abin. Shi ne ya ga a jikin shi me zai sayar wanda zai sai mai waɗannan kayan, sai ya ga wandon shi in ya saida shi zai iya isa ya sai wannan abin rubutun da kuma wannan kayan a littafin da zai saya. Shi yasa ya kwaɓe wandon ya saida, ya sau waɗannan, yana ta yawo da doguwar riga ba wando, kuma zai tambayi kowa ya bashi wando ba, su kuma mutane na ganin shi ba su bashi ba. Na ka yi shiru ya ƙyale su. Tauna amma yanzu mu nan ka gani abin da mutum zai littafi, wannan mutane suna ganin abin nan ɗinsu. Mutum ya sai littafi, ya cire kuɗi ya sai littafi, duk littafin da ka san za a buga nan wurin ko ya kai 1,000, wallahi inda za mu zo mu ce gashi nan wani ya biya mu rabar da shi kyauta sai ya ƙare. Ko ba ka ba ne? To ashe kaga ba duk wanda bai da shi ba ne bai son littafin, kawai bai iya saye ne. Wani har sai ya ɗauka ya kai ma wasu. Na'am.
Za a samu ma waɗanda ba ko da za a ce su buɗe, ba su iya buɗe me ake abun nan ba, amma in dai kyauta za a bayar.
Wallahi sai ya karɓa, sai sun karɓa. Aisha sa na ce ba wanda bai da buƙata. Cewa akwai wanda in ma an san wata ila an zo an ce mai buɗo ma ba zai iya buɗowa ba, amma dai za a raba kyauta sai ya karɓa. Man mun sha ganin wannan abun. To za ka gani wannan fa bacci yake, kun gan shi nan yana ta share bacci. Kun gani ko? Idon ka bi ko? To wannan zaman da kai irin na masu bacci ne. Ka wani ragajeje ka ce wannan ba to ka zo yawwa zauna zaman masu karatun da ake. Kaga karatun da ake yau menene shi? To wannan zaman na ulul himma ne? To gyara. Na ba zaman alil himma ya ba fa. Ba ga zaman da ya ba ne dazu. Malamin ka ne ko?
Kada ba da ta kalli abu da saboda haka wallahi jama'a mu canza takunan da muka yi. Ana maganan wuta yanzu, ga wuta ga haske, in ka je gida ga hasken wuta, yanzu ana ma samun wutan, Allah da ikon shi. Kuma ba shi ne wuta da wuta da Najeriya ba, Allah tsare. Kaga wuta da lokacin kalli da wuta sai da ta zama mata wuta ne fa kamar labari. Radda ka ga wuta shine kake mamakin cewa akwai wuta. Amma da aka zo yanzu ga wuta an samu wuta ne suka koma suka ce ba komai ba saboda wani abin ba ci nasara ba. To duka ne za a ci nasara lokaci ɗaya? Ko aka ce zai abun nan ne da wutan nan in ka zo wani har sai ya ba da labari ya ce alhamdulillah jiya mun kwana da wuta. Ko ba a yi wannan lokacin ba? Wani ya ce kwanan su kaza yau ba su maganta ba. Yanzu ko abin nan ma wasu sun manta da kunna janareto yanzu. Kun manta ko har da kai? Eh, to kaji. To yanzu an yi komi ko an yi wani abu ko bai ba? To. Allah dai babu mafita. To wancan lokacin ba wuta ba haske, mutum yawo yake yi yana karatu da fitilan masu gadi. In dare yayi kawai ya ɗau littattafansa kaya guda suna yawo cikin gari, shi ma yana bin su. Inda suka zauna suna hira, shi sai buɗe littattafan ya ta karantawa yana nazari yana rubutu. In suka ce to malam mu fa za mu ci gaba, ya ce mu tafi, sai ƙara ɗaukar buhun shi kawai su shiga cikin gari. Kafin dare duk sai sun zagaye garin da shi, da shi ake aikin security na garin, a zagaye cikin gari da shi. Ba zai rubu da su ba sai asuba ta kusa, sannan ya rubu da su ya ce to zai koma gida sai kuma gobe. Gobe sun fito kawai su gaya mai inda za su fara haɗuwa, ya fito kawai ɗauka yin shi su bi su. In sun je sun aje fitilar su, shi sai ya zauna kusa, su su koma gefe su yi ta hira, shi kuma yana nazari da fitilar su. Allah da iko yake. Su ba ruwansu da karatun, ba ruwansu da abin da yake. Aje fitilar suke su koma gefe can su yi ta hirar su, shi kuma ya zo ya ta nazari da fitilar yana karatu yana rubutu, su ko ba ruwansu. To ko yanzu kuma haka ne, wani ba ruwan shi, duk abin da ake maganan nan ba ruwan shi. In an matsa masa ma ya ce tsanani ake yi, matsa masa ina ne. Saboda haka shi haka yake. Aka ce wannan ya yi rubutu ga waɗannan. Wa fassara kitaballahi ta'ala muddata sinina, ya fassara littafin Allah tsawon shekaru min sadrihi, ayyamul jam'i, duka waɗannan irin waɗannan kwanakin abun nan ba ne nan ya tattara Qur'ani, shi ko ya zo ya fassara shi da cikin abun nan ɗinsa. Waɗannan irin kwanaki wanda suke cikin lokacin masifu da tsanani. Wa kana yatawaqqadu dhaka, yana ƙara ƙwaƙwalwa sosai da kaifin hankali. Wa sama'atihi min alhadithi kathira, da kuma yanda yake sauraron hadisi da yawa, yana da su, yana da su. Wa shuyukhuhu, malaman malam wannan Ibnu Taymiyya wanda ya karatu da su, aktharu min mi'atai shaykhin, sama da mutum 200, malamai 200 waɗanda ya karatu a wurinsu kawai suka koya mai karatu, malamansa sun kai sama da mutum 200. To mu ko littattafanka ne ka aje ka kai 200, ai shikenan sai ka ce kai ka tara littattafai 200. Alam wuro ka kai 200 goma a ina goma kamata a ɗaure ka inda goma gare ka. To ko tafsirai ba baka da su kai kenan. Nana makaranta ta in ka same su duka. Yanzu nan makaranta kawai ka tara shi kenan sun ishe ka? Eh? Su dai wani gidan naka?
Yanzu bakin ciki na guda ɗaya sai da na zo kuma shekara 40 sannan na fara himma sosai. Amma alhamdulillah ni da aka ya sana.
Kare ka dage ka ta sayi littafi kawai yanzu ka saɗa ka da su bulu ko ba kuɗi sai an baka littafi ka tara mu ga iyalan za ka tara yanzu ka zo ga guda kaza. Wala zani ba shi da aka ce da na ce yanzu tun da yana ji mana karatu ba littafi, na ce daga yanzu duk kuɗin shi da suka shiga hannuna za sai mai littafi. Ya ce za in ka san wata ba ka san wata ba, ba sai na zo karatun naku ba ba tukuna. In ya zo ba zai ko ba can baya kada ma a ce shi ya shiga makarantar, kaga shi kenan. Ya ce to ba za a sai mai littafi. Ka san ko yanzu da na sai mai, da na sai da ai da yanzu an haɗa littafi, amma ina Ina ba za su yadda ba. Eh? Da kai da wani ke to? Da kai nike ba? Ka gane mana? Eh? Oh. Wa shuyuhuhu, malamansa sama da 200. Wa ma'rifatuhu bit tafsiri ilaiha almuntaha, sanin shi game da tafsirin Qur'ani in ana magana nan ne ƙarshe kawai. In an zo wurin shi ya ce aka ce ya fassara aya, sai dai ka ɗebi abin da zaka ɗiba ciki kawai, daga nan ka taho. Wa hifzuhu lil hadithi, wajen maganan haddan hadisi kuwa, wa rijaluhu, da malaman hadisin, wa sahihuhu wa saqimuhu, da hadisi ingantattu da masu matsala masu illa, mimma la yulhaqu fihi, abinda ba a iya kamo shi ne a ciki, ba wanda zai kamo shi a wannan ɓangaren. Wa amma naqluhu lil fiqhihi, yanda kuma zai iya ciro fiqhun hadisin in ya karanta, ya tsamo fiqhun da ke ciki, wali madhahibi sahabati, da kuma sanin mazhabobin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tabi'ina, da waɗanda suke bin shi, fadlan da tabi'ai nake so in ce, wa tabi'ai, wa tabi'ina, da masu tabi'ai wanda suka biyo sahabbai, tabi'ina kenan. Fadlan an mazahibil arba, balle in kai maganan mazhabobin gida hudun nan, mazhaban Imam Abu Hanifa, mazhaban Imam Malik, mazhaban Imam Shafi'i, mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal, ba su ne a imma guda huɗu jigajigai ba? Ba za ka zo ka tsaya ka ce kai in malikiya kawai ita kaɗai ka sani ba, to da ka je garin wanda ba malikiyan ba fa sai ku ta rigima. Ko ina za ka sani a gidanka, abinda ake so ka fara sanin gidanku. To in ka san gidanku sosai, to shikenan kuma sai ka san wasu gidan, ka san me aka ce, dan ka san ina ne aka yi daidai a gidanku. Har akwai fiqhul muqarana inda za a ce to kai ga gidanku nan, to bari a auna da gidanku. Amma ka tsaya gidanku ma kuma kana nan kana tsalle a cikin gidan, to shine masifa. Gidan naku ma ka ɓaro wata magana zuwa ce ma to a ina take a gidanku, ka zo ka kasa baka san wurin ba, kaga ai daga shikenan abu ya lalace. Makaranta in ka je, in zaka shiga tashin farko lokacin da za a ɗauke ka a nuna ma abun nan ba, sai ka bayyana ina ne mazhabinka gidanku. In ka bayyana mazhabin gidanku, to shekarar farko duk darasin da za a yi ma, karatun da za a koyar da kai a gidanku nan ne inda ka sani, za a yi taimako magana. Bayan an gama wannan ka goge, an yi jarabawa ka ci, to daga nan sai kuma fara maku fiqhul muqarana, ana gaya maku wani gidan, ce an san ku dai gidanku ga abin da kuka sani, to amma sabanin gidanku gashi, sabanin gidanku gashi. Shikenan zai ga mutum ya zama ya yana da haske ga abin nan gaba ɗaya. Amma mutum gidansu ma ya kasa yin karatun da zai gane gidan, ai shine masifa. An zo ana magana mutane su ta cewa su abun nan ne, wani ya je ce abun nan, sai ka zo ka ji mutane na tattambala abu kawai. Ga ƙananan mabada da ya kamata mutum ya tsaya ya rage girman kanshi ya zauna ya koya, sai ya ƙi. Wani ma ana karatun girman littafin yake kallo, da ya ga littafin ba sun kuce ce ba ne, ce dan wannan littafin kuke karanta, a ce eh, ce tab, mu kan sai mun zo, mu sai nan gaba, kuma wannan din bai iya ba. Kuma ni yanzu abin da na gano, ko littafin yara 'yan islamiyya da suke zuwa islamiyyan nan, in kana zama ba ka yin komi, a sashi ka riƙa duba, wallahi a ciki sai ka ga wani abin da malamai islamiyya suka kwalkwalo masu, wanda kai in ka yi shi yanzu ka yi ilimi. A ka wataƙila an bugo ka ne, na ji ka yi saurin ma na sa ka ce da yawa. Ko sunayen 'yan ƙananan abubuwan nan da muke amfani da su yau da kullum, malamai islamiyya sun yi ƙoƙari sun fi fitar da su saboda yara su ce wannan sunan shi kaza, wannan su kana zuwa wani yaro ya tarbe ka ya ce baba ya sunan kaza da larabci, sai ka ji ka ce kai baka tunanin abun ba. Amma in kana bi suna karanta kana saurare, suna karanta kana saurare, ko kuma ka ce ɗauko mu yi tare, suna faɗi suna cewa wane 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 wane, jabalun jabalun jamal mimsa, su yi tayi suna tayi, wanda ka ji kana ji daidai kawai aka ga wani suka faɗi, wani suka ce wane wane, zai ka kalli hoton kai masu wayo, kai sauri ka kallo hoton ka ga waye shi, kai ba sai ka ce wane kawai a tafi. In baka ba wata rana su baka a ba da wajibul manzil, a zo ga hoto ba suna, a yi nukta nukta, a ce a yi ma waɗannan abun suna, su ɗauko su nuho baba, ka ce ku je wajen mamanku. A wajen mama ta ce tab, sai baba ku je wajen babanku, babanku kai ku je, suka ce baba ko dai ba ku iya ba ne. Wata rana nan Isawi bai manta wannan abun nan, muna tafiya tare da shi, Mun shiga mota kawai lokacin Mu'allim yana ɗan ƙarami. Sai yana tsaye, shi ba ma zaune ke ba cikin motar, muna zaune da Iso, Iso yana gaba. Sai ya riƙa tambaye shi yana cewa bide ne kaza, Iso ya ce kaza, bide ne kaza, can aka ya bugo wasu ya ce me kaza, Iso ya ce kai. Ya ƙara cewa me kaza, Iso ya ce kai, ya ce kai wallahi abu ya ce kai ku ce kawai ba ku je makaranta ba kawai. Ya ce kawai ku dai kawai ku ce ba ku je makaranta ba kawai, ana tambaye ku abu ana cewa me kaza me kaza, ka yi shiru. Sai ce kawai ku ce dai ku ba ku je makaranta ba. Muka ce to ba mu je ba. A tafiya haka ni da Isau. Isau bai bata magana da ko kwanaki sai dai ce wallahi wallahi ya tuno abin da aka ce kai dai ku dai ba ku je makaranta ba, zai ce kai wannan zamanin sai ka sha mamaki. To ka riƙa jin wannan abin da suke faɗi ko kana cikin gida, su yara in ta motsa masu sun sha shayi ko sun karya sun ci abin da suka ci suka ƙoshi, maraji'a suke har inda ba a sa su ba ma. Sai su ɓaro nan su riƙa su yi ta yi su yi ta yi, su ɓaro nan su yi ta yi su yi ta yi, su ɓaro nan su yi ta yi. In ka ji inda ka samo yi shuru kai ta ji, a nan za ka ji wani abu da suke faɗi in gama sai ka sha mamaki. Malaman islamiyya fa suna ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari suke ba, kawai dai ba ma gane abin nan, amma abin da suke wallahi wasu ma'alumat ɗin ka je da suka sama yara su suka laƙana masu, kai ko ba komi su saba ma yara za su iya tsayawa gaban kowa su karanta Qur'anin nan, ba ƙaramin aiki ba ne wannan abu. Tama ba ma nuna jin daɗin abin shine matsala. To daga nan zaka koyi abu. To saboda haka shi ya san wannan duk inda aka taɓa in an zo fallaisa fihi lahu nazirun, baya da abokin gwaji a wannan lokacin a waɗannan ɓangarorin. Mazhabinka ka sani, gidanku ka sani, can gidan ka sani, in an magana kana sane. Wa amma ma'arifatuhu bil milali wan nihali, tab ainan kuma an zo ai shine abun nan, sanin shi game da misalin ƙungiyoyi na addini da wasu jubiyoyi na addini, dukansu na aƙidu daban-daban, wannan milla ce, wannan milla ce, wannan nihal, waɗannan jama'a masu kaza ne, masu nau'i kaza, suna cikin masu sufu kasu nan, duka ƙungiyoyin addinai kala daban-daban da aƙidunsu, ya san wannan shi ma ko ta ina. Shi yasa aka yi hadda wani littafin malamin ya almilal wa nihal, ya yi duk saboda irin waɗannan. To in an zo za ka ga duk an yi magana ana kawo hujjoji da shi, wal usul da duka, wal kalam, fala a'lamu lahu fihi mathilan. Nace malam Imamu Zahabi fa ke magana, kun san dai wanda ya san abu shi ke bayanin shi. Yace to shi iya sanin shi bai san Imamu Ibnu Taymiyya yana da wani wanda ya kama da shi ba wannan ɓangaren gaba ɗaya a rayuwarsa. Saboda haka abun nan ne. Wa yadri ay jumlatan salihatan min al-lughati, sannan kuma ya san jimloli waɗanda suka dace in ana maganar lugha kuma arabiyya kenan. To in yayi ma magana zaka jin ta salisa, daɗi, ga ta nan sauƙi. Wa arabiyatuhu qawiyya jiddan, larabcinsa mai ƙarfi ne sosai ko ta ina kenan. Wa ma ma'rifatuhu bit tarikh, in an zo wajen ɓangaren tarihi kuma da wasiyar da saman rayuwar magabata, ya ce to wannan shi a dunkule kawai fa'ajabun ajibun, shi wannan shine ƙarshen abun ban mamaki kawai. In ya fara ba da tarihin magabata, tarihin bayin Allah, tarihin, to wannan shi ba wani abun da za a ce sai dai fa'ajabun ajibun. Ka subhanallah. Qala fa in dhukira tafsir, in aka yi maganan tafsiri kuma aka yi dai tafsir, fa huwa hamilun liwa'ahu, shi ke riƙe da tutan tafsiri, shine gaba kawai, shine kwamanda. An zo nan daga nan shikenan. Wayan uddal na ban ji ba.
Wannan ba zai zama mamaki ba tunda aya ɗaya idan ya ɗauke ta sai ya ɗauki tafsiran malamai 100 ya ga yadda suka fassara.
Kai gaskiya Malam Abubakar kan wannan shi kadai ya ishe mu ma. Ya ce to wannan kan ba dole ya zama abin mamaki ba, mutumin da in ya ga aya ɗaya sai ya ɗauki tafsirin malamai magabata guda 100 ya ga me suka ce akan ayan. To yanzu tafsiri to ina ma muke da littafin ma tukun balle ma mu ɗau ɗarin mu duba. In aka kadibi fa yawan ayoyin Qur'ani, amma duk ayan da yake so ya tabbatar da abun nan ɗinta, idan aka zo kan tafsiri aka abun nan, sai ya nemi mi malam wane ya ce a tafsirinsa, a ɗauko daga shugaban masu tafsirai Imamu Tabari misali, a ce to shikenan ina ne abin da aka yi, in an zo na magabatan su matan ce to shikenan yanzu magabata Me suka ce game da wannan abun tukunna? Kin kaga ko ai hadda abun nan. Kwanaki ba sai da ne tunani da aka zo aka yi maganan cewa wajen fiqh abun nan ba. Sai da na so kamar mu karanta fatawar shi ta sallah kawai, littafin da ya akan maganan sallah. Akwai babban littafi ƙarami, akwai fatawa ƙanana da akwai fatawa da ya akan aure, akwai fatawa azumi, akwai fatawan sallah, akwai fatawar kaza, waɗanda wannan tambaye shi aka yi ba da anso shi. Akwai kuma fatawar shi da ya tattara aka yi mai tambayoyi ta ba da a sallan. Sai dai tunanin wallahi muka karanta littafin na malam sai mun jawo rigima. Eh, shi yasa ba za a yi ba, yi ba za a yi ba. Na'am, za ka na la'asar rigima zai ja, za mu ji kaman gaba ɗaya ba mu taɓa yin sallah ba ne mu ma ɗin, balle wasu su ji. Ci to ga wani na ya zo yana wani karatu ya ce gaba ɗaya ba wanda ya sallah ma, ba wanda ya iya sallah. Sa gaskiya ba yanzu ba, a bari can sai na ƙara tsufa. Na tsufa so a in na tsufa sosai ai kaga ba wanda zai zo ya ce wani yaro ne. Shekaru fa suna da amfani. Akwai abin da za ka yi in ba da shekaru ba ne ka yi ba zai yiwu ba. Akwai abin da za a yi in shekaru ne, ko cewa aka kira da ake wani wuri sai a ce ku lallaɓo shi ku taho da shi ku zo a tambaye me yasa. Amma yanzu kikibe ni da bari da ƙarfi. Shekaru na da amfani. Akwai abin da wani lokaci in ka yi inda shekaru ne ba wanda zai kalla ya ce ma yaro, dan duk wanda za su ce ma yaro sannan sun ƙare, kai ne gaba. Yanzu kamar babanmu da ya rasu jiya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, zai wata magana a ce mai akwai yarinta a jiki. Duk waɗanda suke almajiransa ya girme su, ma dattijo ne. So duk maganar da aka zo yi kaga dai ba wanda ya isa ya ce mai yarinta ta sa ya faɗi magana. To balle kuma a ce rashin ilimi ya sa ya faɗi. Ai kaga duk wannan ba zai yi ba. Sai dai in mutum kawai shi dama so yake rusa kawai, ba gaskiya yake so ba, tunda annabawa ma an faɗi masa abin da ba a ma tunani. To wannan za a iya samun wani, amma dai a ce mai yarinta ya fi ƙarfin nan, a ce mai babu ilimin ya fi ƙarfin nan. Duk da mutane in suka tashi rashin mutuncin suna iya faɗin abu, tunda kun ga wancan da ya zo ya ma Sheikh Ahmad Tijani Guruntum raddi ba ta yi jahili ba ne ma. To ka gani yayi maganganun da bai kamata ya faɗi ma dattijo ba, ko da a tarbiyya islamiyya ta abun nan ba, ya faɗi maganganun da kai ka ce abun nan ne. To kaga wannan shi wani abu ne daban, wannan wujidan ne da kuma atifa ta jashi ko?
To ni abin da nake cewa, aka ce za a ɗauki wannan littafin.
Eh. Eh.
To kamar yanayin yadda wancan malamin ya ce cewa 'yan gida ma za a yi rikici da su.
Shi ne.
Mushkilar da ke akwai shi ne idan aka zo ƙarshen ta yanzu kuma a abin nan a ci mutuncin shi abin don domin ba a san ina ya cicciro waɗansu bayanan da ya rubuta a cikin wannan littafin.
Oh, i.
In mutum yana
Shi ne to ashe sa.
saɓani da dama a ciki.
Sosai. Akwai, ai, ba shi ma kawai. Ko wancan da muka ce za mu yi, ai akwai wani littafin Alƙaulul Mubin fi Akhta'il Musallin. Ba shi ma din lokacin da muka so mu karanta, ai abin da muka ji tsoro kenan. Saboda akwai maganganun da mutum bai taɓa mafarkin su ba, kuma kuskure ne a sallah, ya kawo su a cikin littafin ya yi magana kan su. To wani in ka ɗauko shi malam ka zo ka ce yau ai magana kan shi, aka yabi bututu. A ina ba zuwa. Ai ta yin wanda muka sani yanzu. Mu je tafiya, ya bututu kawai ku ji mai bututu a yi wani wuri da shi wata rana. Ina a bar shi haka nan. Akwai abubuwan da na ilimi ne, amma kowane ana kallon lokacinsa. Ko waɗannan littattafan da dama da kuke ganin muna karantawa, Allah da ikon shi, Allah ne ke zaɓo mana, a zazzaɓo, mu zo mu tattara, mu zazzaɓa, mu zazzaɓa, sai mu ga wanda yake da sauƙin matsala wanda za a iya fahimta ɗan cikin sauƙi, sai a ce a sa shi da zaɓin Allah tabaraka wa ta'ala. Amma malaman mu ta suka yi, mutum zai sa littafi mu mahimmancin shi, kamar yadda shi mai littafin in zai rubuta littafi sai ya nemi zaɓin Allah, ya yi istikhara sannan ya rubuta. To mu ma yana da kyau in za mu sa wani littafi, muka yi tunanin mu sa wannan ko mu sa wannan, muka ɗauko, to mu riƙa yin istikhara, Allah ya zaɓan mana wanda ya fi a ciki mu sa. Yana da mahimmanci matuƙa, tunda ta kai duk wani abu da za ka yi zubale wanda yake da daraja ko yake da mahimmanci, kakkare na shi, ko ƙarami ne ko babba, yana da kyau kai istikhara. Ya fito ko? Ko wanda hada'una. So haka in ana maganan tafsiri dai kun ji. Wa in udda al-fuqaha fa huwa ay mujtahid ko mujtahiduhum al-mutlaq. Idan ana maganan malaman fiqh ana kirgo su, to in ana maganan mujtahidi kai tsaye to shi za a faɗi. Wa in hudira al-huffazu nataqa wa kharasu.
Idan ko aka ce maka mahaddata ake magana, masu jigjigen hadisai, wanda za a ce mutum yana da hadisai dubbun dubata, to zai magana su ko kowa zai shiru saboda ya buge su. Wastazida wa ablasa, zai nemi ƙari, zai shiru ya kasa magana tun daga Ibnu Taymiyya a wurin. Wastaghna wa aflasu, zai ji ya wadatu, ya nemi abin nan wadata, wa uflisu, shi zai wadatu, su ko za su yi shiru su koma ba su da komi kenan, su zama babu. Wa in summiyal mutakallimuna, in aka yi magana akan masu ilmul kalam kuma na magana, fa huwa farduhum wa ilaihi marji'uhum, to ba kamar shi, su ma in ta rude wurin shi za su dawo, idan su zo wurin shi ya bayyana masu. Wa illaha Ibnu Sina, idan aka koma ma ana kallon kimiyya, Ibnu Sina ba shine shugaban physicians da ake gani ba? Idan shi aka yi magana, ai aka ce shi aka kallo, idan aka gan shi, to shi ya ƙudumul falasafa, ai fasalafuhum wa bakhasahum wa hataka astarahum. Idan aka yi maganan philosophers, ana maganan masu ƙwaƙwalwa, to shi Ibnu Taymiyya zai na gaba da su, za a ce shi ne gabansu, zai sa su koma ba komi, ya wanzan abun nan ɗinsu, ya rusa su, sannan bayan haka nan ya tona asirin su ma, duk zai iya bayanin waɗannan abubuwa da za a yi. Kun san ko a lokacin can da ake maganan su Ibnu Sina, ana ganin ma abun nan ne, kuma shi ba san da ya zo ma mutuwa, shi sai da ma ya ban ma addinin kwata-kwata kafin ma abun nan ba. Da aka yi maganan ya koma Shi'a, ya zo ya koma ina, ya ta bandan bandan ɗin shi da ya samu kawai jarabawa, shi ma ya samu falon shi ya samu na abun nan ba, ya shanye kawai, shi ma sai koma ma ya zazzagi Allah ma, saboda shi lokacin ya shahara wajen magani, ya shahara wajen warkar da waɗanda suka samu matsalan paralysis. Daga baya shi kuma kawan shi ta shanye, sai kuma ya koma ya zazzagi, ya ce shi bai ma yarda da Allah ba kawai, Allah da zai wulaƙanta mashahuri wanda ya zama na abin nan duniya. Yana nan insha Allah muna raye za ku gansu a nuniya, duk za a yi bayanin su da kuma irin yadda suka bi suka babballe. Wa kashafa auratihim, ya buɗe al'auran su nan. Walahu yadun tula ay fi ma'rifatil arabiyyati, yana da babban albashi abun nan sosai wajen sanin larabci, wa sarf, da sarfu na abun nan yanda ake juya kalmomi da abun nan ɗinsu, wal lughati, da kuma asalin shi harshen. Wa huwa a'zamu min an tasifahu kalmat kalmai ay wannan ko kalami menene naku ya ce? Shi ya fi ƙarfin a ce magana ta sifanta shi, a ce a bayyana shi, au tubayyinuhu isharatu qalami, ya ce shi wannan yan kalmomin da zai rubuta ya ce ya magana a kai ya sifanta irin yadda yake, ya fi ƙarfin haka nan, ko kuma a ce alƙalamin sa ya ishara a irin matsayinsa, abin ya wuce nan. Saboda haka abun nan ne ya fito ko ina ganin mu bashi haka. To wa qala fi makanin akhar, wannan ne ana nuna mana yanda wasu bayin Allah suka ɗauki irin wannan aiki da wannan himma da suka yi. Kuma babban abin da zai ba mu tsoro, inda suke nema wai mu ma nan muke nema, shine babban matsalan da za a zo. Ba maganan karatu ba, magana abun nan ba, duk inda ka faɗi su kan ƙololuwa ne, sun kai ƙololuwa wajen ganin su samu waɗannan. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya samu mu ma cikin masu himma wanda za mu iya abin da za mu ɗanyi gwargwadon hali. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu tsira da tsarkin sunayensa.
Sati 20 ma akwai wani bawan Allah ya aiko 100,000.
Malam wa?
Sai 20 wani ya ba da.
To, Allah saka da alkhairi. An ce a gaya mana akwai wani bawan Allah da ya aiko da gudunmawa 100,000. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Kuma duk sauran waɗanda suke ba da gudunmawa muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masu da alkhairi, musamman waɗanda suke cewa sun sa ma mahaifansu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi waɗannan abubuwa kuma ya sanya su fi mizani hasanatihim da tsarkin sunaye. Ko wanda ma suka aiko daga can, na ga wani ya sanyo 10,000 da abun nan jiya sun man bayani. Muna fata duka gaba ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa, Allah ya biya, Allah ya taimake mu. Na'am.
Tijja yake cewa kakansu ya rasu yanzu aka turo mishi ya ce Allah ya sa shi cikin.
Ya kawo kuɗin kakan tukuna sai addu'a ba kowa ya ce a sa shi addu'a sai an kawo kuɗi. Yanzu ba a ƙara yin addu'a sai an kawo kuɗi. Sai mutum ya ce kakan shi ko baban shi a sa addu'a, ka kawo abu ka ce a sa kakan addu'a, ko ba mai addu'a ba dan in an zo kakan ya samu ma da kai mai haka nan. A saya ma kakan jari, hannun jari a can, ko baban mutum ya saya mai hannun jari. Haka za mu yanzu na gaji da kawai mutum sai wani ya zo ya ce wai dan yanzu kwanaki wani ya ce wai a wurin aikin shi an sa mai ido. Da kafin a sa mai idon to mun san inda yake aiki.
Na to ni wannan ma mu tambaye shi ba, amma mutum bai samu bai mutum bai taba zuwa ya ce to wurin aiki yake an biya su kaza, an biya su allowance, ko ya fara sabon aikin. Yanzu akwai wani bawan Allah, ina ganin tun da ake cikin ɗalibai ba wanda ya yi kamar wannan bawan Allah nan. Lokacin da ya samu aikin shi nan yake unguwa Kanawa, da ya samu aiki suka tafi course, suka samu, ya samu aiki a Dangote a wannan lokacin. Radda aka zo ya faɗi aikin nan ya ce ya samu aiki, sai ya ce daga yau ya ba da mandate a bankinsa duk wata a cire naira 20,000 a sa markas. Tun da ya fara abun nan har yanzu, wajen yanzu shekara nawa, kullum sai na ga alert ɗin wannan abun nan an sa. Kaga ai shine ka san ya fara aiki. Ya zo da abun nan ya ce an fara aiki, amma ya ba da mandate yanzu a bankin shi in an fara biyan shi ya yi alkawarin cewa duk wata. Ba ina maganan yawan kuɗin, kulawa da abu. Ai wani ko naira 100 ya bayar ɗin, watakila iya abin da yake da shi kenan, amma wanda zai kula har yana wani wuri ko yana nan ɗin ko yana wani abu, ya ɗauki naira 100n shi ya sa, ba yawan kuɗin ake kallo ba, tunawar da ya yi ya ce ya yi. Wanda ya yi kaɗan in ya samu da yawa kana sa ran ya yi, ko ba haka ba ne? To balle wannan mandate fa ya bayar daga lokacin da ya samu aikin nan, sai ya ce ba abin nan ba ne, ba ina cewa mutane kowa da irin gudunmawar da yake ba da, amma wannan ya isa a ba da ishara da shi. Da ya zo da appointment ɗin lokacin sai ya ce yanzu kuma ya yi alkawari in an fara biyan shi, daga lokacin da aka fara biyan shi zai ba da mandate a bankin shi cewa kullum a sa 20,000, kuma tun da aka fara ana ta yi. Bai ƙoƙari ba? Farkon fa mai aiki ne wanda lokacin ko aure bai ba a lokacin da ya fara aikin nan. Yanzu ya yi aure, ya koma ma Lagos can da matar. Amma ina gaya maku ana ta yin abun nan, ana ta sawa. Kaga aiki ne. To yanzu wannan yanzu in ya ce akwai matsala ba mu san yana aiki ba. To amma wani shi ba taba sanin yana aiki ba, ba taba sanin komai ba, sai radda abu ya taso ya zo ya ce a sa su addu'a wurin aikin su an ki biyan su. To da da ake biyan ku fa nawa ka kawo? Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kada a yi wannan addu'a ne caye kakansu ne ya rasu, muna fata Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe masu gaba da. Oh, to ko ya ja shi. To kun ji ya ji faɗa, ya kawo dubu da, ya kawo dubu, to ku ƙara da. To Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya kyautata ta mu, Allah ya sa mu tsira gaba ɗaya. Wannan babban malamin mu da Allah ya karɓe shi jiya mun yi, muna ƙara maimaita, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah ya sa can yafi masa nan dan tsarkin sunayensa. Mu kuma Allah ya kyautata mu, dukkan malaman mu da ƴan uwan mu da abokan mu waɗanda suka rasu da iyayen mu, muna fata duka Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya masu rahama. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Da abin da zai zama damuwa gare mu na duniya ko na lahira, muna fata Allah ya kare mu. Kowa yana cikin irin bukatarsa da damuwarsa da ta rashin lafiya ko ta kuncin rayuwa ko ta matsatsi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ma kowa maganin abin da yake damun shi da tsarkin sunayensa. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, kuma Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya kare mu waɗannan fitintunu da suke faruwa, Allah ya ba mu mafita dan tsarkin sunayensa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.